Bayan dai rikici da yake ci gaba da wanzuwa a Gabas ta Tsakiya, musamman ma yankin Falastinu. A labarin da muke samu, tsohon shugaban ƙasar Amurka wanda ya bada makudan kuɗaɗe da gudunmawa domin ci gaba da aiwatar da kisan gilla a yankin Falastinu, yanzu ya kamu da wata mummunan cuta ta kansa. A inda BBC a Hausa ta ruwaito wannan labarin a yau, wanda tuni dai wato yankunan ƙasashen Larabawa da kuma jaridunsu sun buga wannan labarin wanda yake da tabbatuwan cewa shugaban ƙasar ta Amurka, wato Joe Biden, ya kamu da wata mummunan cuta ta wato ainihin kansa. Joe Biden ya kamu da kansan mafitsara ne. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kamu da cutar kansar mafitsara kamar yadda ofishinsa ya fitar da sanarwa. Tsohon shugaban ƙasar da iyalan nasa na nazari kan matakin da za a ɗauka kan wannan wato ainihin cuta tare da shawarwarin ƙwararrun likitoci kan wannan al'amari. Tsohon shugaban ƙasar da iyalan nasa dai na ci gaba da ƙoƙarin ganin yadda za a shawo kan lamarin. A sanarwar da ofishin Mr. Biden ya fita, ya ce ya je asibiti domin yi masa gwaje-gwaje sakamakon matsalar da yake samu wajen yin fitsari. A nan ne dai likitoci suka gano akwai wani kullutu a mafitsaransa. Bayan ƙarin gwaji aka tabbatar da ya kamu da mummunar nau'in cutar kansa na mafitsara da ta fara yaɗuwa zuwa wato ainihin ƙashinsa. Likitocin sun ce duk da munin nau'in kansar, amma sauyin da ake samu na jikin mai ɗauke da ita ba zai hana yin maganinta ba wajen saurin ganin an kawo sauyi ga wato ainihin jikin da yake da wannan matsala wato cikin gaggawa. Rahotanni sun ce iyalan Mr. Biden na duba nau'in maganin da za a yi masa tare da wato ainihin shawarar likitoci. Tuni dai jigajigan jam'iyyar Democrat a sassan Amurka suka fara wallafa sakonnin ƙarfafa gwiwa. Shugaba Trump ya ce bai ji daɗin labarin halin da Biden ke ciki ba, kuma yana yi masa fatan samun lafiya mai ɗorewa. Shi ma tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma na hannun daman Mr. Biden, Barack Obama, ya wallafa a shafinsa na X cewa shi da mataimakinsa na tare da iyalan Biden a irin wannan lokaci. Babu wanda ya yi namijin ƙoƙari domin ganin an samar da maganin cutar kansa kamar Biden. Ya kuma yi imanin zai cinye wannan jarabawan, kuma suna yi masa addu'ar samun sauƙi, in ji Obama. Mr. Biden mai shekara 82 a duniya ya sauka daga mukaminsa a watan Janairu, kuma shine shugaban Amurka da ya fi sauran shekaru. A gefe guda kuma bari mu haɗa ku da jawaban Sheikh Dr. Ahmad Gumi dangane da abin da yake wakana a Gabas ta Tsakiya. Ya ja hankulan musulmi da dama kuma ya yi musu jawabi mai muhimmanci domin sanin halin da addinin musulunci da musulmi suke ciki a wannan yanki, bisa yadda alaƙar Larabawa da ƙasashen Turai yake ƙara ɗaukan sabon salo. Bari ba ku dama domin ku saurari wannan sabon.
Shugaban ƙasar Amerika ya ce Turawan da ke South Africa wayanda ake kuntata musu a ƙwace filayensu su zo su hijira su koma America. Abinda ya kalma ya ce wai ana musu kisan gilla, genocide, wai baƙaƙe yana genocide, suna kashe farare a South Africa, saboda ka ya buɗe musu America su yi hijira. Shugaban America ke faɗa haka. Sai gashi ya tara shugaban Larabawa, sai ya miƙa mishi maƙudan kuɗin da hankali bai ɗauka, wai ya je ya yi istismar, investment da su a America. Maƙudan kuɗi suke bashi a lokacin da yake taimakawa Isra'il tana kisan gilla na gaske, wanda South Africa tuntuni ta ce kisan gilla ne, ta kai kotun duniya, kuma kotun duniya ta ce eh, abin da aka kawo na hujja ya isa a ce Netanyahu mujrim ne, a neme shi a kawo shi gaban adala, a kawo shi gaban kotu. Amma a ƙasashen Larabawa sun taru suna marhaban da shi, suna ɗari-ɗari. Akwai wani abu da suka haɗa duka, in kun duba monarchy, mulukiya, domin kowa kujerar shi ke ƙoƙarin Kowa kujerar shi, don bai so a tasan mai da rigima cikin ƙasar shi don kujerar shi.
Kariya ne.
To ko yadda ba mulkiya ba, irin na su Egypt na soja da suna duk haka suke, matsorata ne duka. Yasa da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab al yawma futiha min radi yajuj majur hakaza. Wailul lil arab ya ce, bai ce wailul lil muslimin ba, domin Turawa Turawan nan da kuke gani su ne Ya'juju wa Majuju, babu shakka. Ba'da tahqiq na ilimi, tahqiqin ilimi, Turawa ne Ya'juju wa Majuju, a fito ƙoro-ƙura faɗa. Al-Idrisi, babban malamin Islam wanda ya fara yin harita na duniya, ya sa Siberia shine ce mawtin Ya'juju wa Majuju. Musulmai malamanmu sun san mawtin garin Ya'juju wa Majuju shine Siberia. Duk wani bature da ka gani a duniya, asalin shi daga Siberia yake. Daga nan ne wa'in suka yi gabas, wa'in suka yi yamma, suka zama Turawa kashi biyu, Turawa mai yamma da Turawa mai gabas, suna Ya'juju wa Majuju. Kuma wahum min kulli hadabin yansilun shine alamar su. Ba wani tsibirin duniya inda ɗan adam bai iya tunanin ma ya je cikin duhun teku ko matsi nisan shi, mutanen Allah ba su zuciya sai da suka haushi wayannan turan da kake gani. Bayan haka kuma in sun gama da mutanen duniya za su ga jefa mashi sama. To ba jefa mashi sama ba, a jikinsu da kansu suke shiga sama, sararin samaniya. To wa yake jiran wani Yajuju Majuju wanda su ba? To amma Annabi da ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab, domin Balarabe ya rena kowa banda bature. In dai bature ne, makarkata yake yi a French. Mutanen nan da 'yan Ɗaliban shekara 20 suka yi hankuri wa sabaru, suka yaƙe su, suka tattar kayansu, suka mai wai shi ne Balarabe yana riƙe da Makka da Madina kuma yana tsoro. Hamas, 'yan tsibirin mutane, Isra'il ba makamin da bata da shi, Amerika bata. Inda tsoro hujja ne, to ba mai hujja kamar Hamas su ce mun yi saranda, duk inda za ku kai mu kai mu, domin min ƙilla ba mu kai, ba mu da kuɗin ku, ba mu da yawan ku, ba mu da hulafa masu taimakon mu, musulmi sun ƙyale mu, sai su yi mai, sai su yi saranda. Ko sun yi? To in Hamas ba ta yi saranda ba, kai da duk abin da Allah ya baka, me za ka yi saranda? Ba wani abu ba ne, munafunci ne. Munafuncin nan ya kama duniya gaba ɗaya. Ina malaman nan sunna sunna, ina maganan wilayatul am, ina suke duka? Munafukai ne. Kun daɗe kuna sauraron munafukai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi, wa in kana da'if, akhwaf, abin da yafi tsoro shine munafiki ya qara'u alquran wa la yukhti'u fihi alifan wala wawa. In yana karatun Qur'ani, alif da wawa bai kuskure. Annabi ya ce na fi tsoron wannan munafikin. To kullum Allah na zuwa da mawaqif, abubuwa zai zo da su don ya bambanta maka mutumin gaskiya mai imani da munafiki. Allah ba zai taɓa barin munafiki Allah bai bayyana maka ba. Mawaqif Allah ke zuwa. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, ko yaquluna me nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allah an yati bil fathi aw amrin min indihi فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. In Allah zo da al'amarin sai kai mamaki ka ce, ah, wai wayannan su ne da suke rantsuwa da Allah, su kullum Ahlus sunna, nahnu ala jama'a, nahnu kaza, a dinga nuna maka wani takawa, abubuwa na tsoron Allah, duk ƙarya ne, munafukai ashe. Ta yaya? Mawaqif aw amrin min indihi, Allah zai zo da wani al'amari sai ka gane duk munafukai ne, ba tare da musulmi suke ba. Yau ya kake so ka ji yaro, ɗan ƙaramin yaro da an datse hannayen shi, don an datse hannayen shi da bom ɗin Amerika, ko wani an kashe mai uwa, ko wani kaza, ya tashi sai ya ga kuma shugabannin Larabawa ga suna tare da wa'annan mujirman. Sau wani abu, Amerika babu bambancin Isra'il da Amerika, babu bambanci. Duk wanda ke so ya raba su Yana yaudaran mai kanshi. Cikin ma in ya zo da ministocin nan a duba duka ma Yahudawa ne ai. In ka ce za ka ɗauki kuɗi biliyan dala 600 ko tiriliyon 1 ka ba wai Amerika, ka ɗauka ne hannu ka damƙa ma ba Yahude. Saboda haka mun zo lokaci, kun ga wannan littafin nan yanzu da ba risala za mu karanta ba, su ne Islam na gaske. Ba wani abu da wani malamin zamani zai rubuta ba, sifatu salati, wani irin sifatu sala, wace sallah ka sani balle ka san sifatta. Duka malaman zamani, ban cire wani ba, duka. In za ka koyi sallah ka koma wa'annan littattafai, wannan shekara 1000 da wani abu. Aqidar ka shekara 1000, ibadar ka shekara 1000, ba ruwanka da wayannan abun nan munafukan mutane. Jinin musulmi ya zama banza. South Africa ba su kashe bature ko ɗaya ba, kisa ba a yanke shi ba. Amma ga shi American president ce genocide, ana kashe su, ana kisan su, kisan kiyashi.
Jiya kuma wato a mamaki ne ma ba zai kare ba, ziyarar da Trump ya kai Saudiya, tarbar da aka yi masa, tarba fa ta sama ta ƙasa, convoy ba wai na mota ba har na jirgi aka yi don a tarbe shi. Sannan ya zo ya yi maganganun da suke cike da reni, maganganun da suke cike da reni. Kun ga dai in ka kalli bidiyon abin da yawa shugaban, yana cikin magana ce mai stand up, tashi shugaba ba, kuma ya tashi yana dariya yana tafi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan bidiyon ya nuna shi fa, kai tashi shugaba ba. Abinda fa Trump ya je yi musu kenan. Kai yanzu wani mai hankali ya taɓa tunanin musulunci zai shiga wannan kaskancin? Idan Saudiya ta wulaƙanta, wa za a ce ya wulaƙanta? Ya je ya musu wannan, kuma abin da aka yi signing tsakaninsu wanda za su karɓa daga hannun Saudiya, dala biliyan 600, dala biliyan 600, yarjejeniya da suka kulla ta kasuwanci, dala biliyan, ku ji da kyau, 600. To dala biliyan 1 fa jama'a, magana ake ta tiriliyan 2. Dala biliyan kwalli ɗaya magana ake ta tiriliyan 2. To me kake tsammani dala biliyan 100? Tiriliyan nawa kenan? Magana fa da ake wajen tiriliyan 2,200. Kaga wannan da Hausa bai da fassara, sai dai kace malala gashin tinkiya. Shine fassararsa da Hausa. A yarjejeniyar da aka yi tsakaninsu. Kaga a taƙaice sai ka ce kuɗinsu ya koma hannun wa? Ya koma hannun Turawa. Ya je shi Qatar, su ma suka fito da duk abin da za su iya na karrama shi. Ya je Dubai, su ma suka fito da duk abin da za su iya. Wani i fito da samari da mayaka da dawakai da menene, wani i fito da 'yan mata gashinsu a waje suna kaɗa sassan jikinsu, ana nuna wa Trump ya gani ya ji daɗi. Wannan duk fasin masa ne. Wannan shine tukwicinka na kashe mana 'yan uwa da kake yi a Gaza. Shine abin da suke cewa duniya. To jama'a, wannan yana da akwai wata fassara gaskiya ne in ba wannan ba? In za a yi maganar Allah, ai babu wata Isra'ila a duniya, Amerika ce kawai. To wannan shine sakamakon wannan abin da kuka yi wa 'yan uwanmu, to ga tukwicinku. Shi yasa annabi yayi gaskiya da ya ce idan har iza ta bayatun bil'ina.
Halitta da al'amari baki ɗaya na hannun Allah ne, albarkatu sun tabbata wa Ubangijin talikai. In Allah ya ce zai yiwu, zai yiwu. In Allah ya ce ba zai yiwu ba, duk wanda ya ce zai yiwu ƙarya yake yi. Duk wanda Allah ya nufa zai kafa, zai gina, wato walaysa lima tabni yadullahi hadimun kenan. Duk abin da Allah ya gina shi ba zai rushe ba, ba zai rushe ba. Yanzu idan ka duba yadda Ubangiji, yanzu mutanen da ake kashewa a yankin Falastinu, in ba din Ubangiji ne ya kafa mutanen nan ba, ai shekara ɗaya da wajen kusan biyu, shi kusan shekara 2 ana muku ruwan bama bamai ta sama, kuma har yanzu ba a defeating ɗinku ba.
Wace ko ƙasar da take da nukiliya da jiragen yaƙi, ba za a ce dai irin wannan harin da ake kai mata da tana an karya ta, an gama da ita baki ɗaya. Amma da yake da lamarin Ubangiji ne, duk kashe-kashen da za su yi ba abin da za su yi sai ta Allah ta yi. Wannan shine kawai al'amarin Ubangiji. Da haka ko suna so ko ba sa so, abin da Allah ne ya so shi zai tabbata. Ko za su kashe mutanen wajen baki ɗaya ne, Allah ya ga dama sai tsiro da ɗan ƙwaro ɗaya, mutum ɗaya ko sai ya gama da su. Alalahul khalqu wal amr, ay wa huwa ijadul ashiya. Shi Allah yake samar da komai min adamin al-sadda, lokacin da abin babu shi baki ɗaya. Fa kullul makhluqati khalaqaha Allah, dukkan halittu Allah ne ya halicce su. Jalla wa ala, la ahada yakhluqu ma Allah, ba wanda ya je halitta tare da Allah. To tunda ba wanda ya riƙe halitta tare da Allah, Allah da kansa ya ce ala Allahu khaliqu kulli shay. A Allah shi ya halicci komai. Ko sai ya ce am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi. Yanzu za su sanya wa Allah kishiyoyi ne? Khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta ne irin halittan Allah. Fatashabaha al-khalqu alaihim, sai ya zama an samu kamanceceniya. To wannan ba haka yake ba. Bi haythu inna khalqal abdi yashtabihu bi khalqillah. A ce yau an wayi gari halittan bawa yayi kama da halittan Allah. Duk ƙoƙarin da suke yanzu suna ta binciken su, ya za a yi su iya samar da wani halitta ko kuma wanzuwan halitta ko kuma yiwuwar in ka mutu a dawo da kai ka fara rayuwa. Suna ta ƙoƙari, har yanzu ba su haƙura ba. Yanzu akwai binciken da Rasha ta yi kwanan nan gaba da idan rayukan mutane sun fita ina suke tafiya. In mutum ya mutu, wannan binciken ya ɗauke su sama da shekara 10 suna yi. To bincikensu sai ya nuna masa cewa tabbas rayuka in sun fita, to ya nuna ba wai sun tafi ba kenan, akwai wata rayuwa da suke a wani guri. Bincikensu ya nuna musu haka. Kaga kenan abin da ake cewa hayatul mai barzakhiyya kenan, rayuwar barzakh kenan. To suna nan suna ta bincike game da wannan, suna nan kuma suna karawa. To yaya zai yiwu idan mutum ya mutu a iya dawo da shi ya sake rayuwa, ko kuma ya za a yi a ƙara mai shekaru? Haka za su yi ta yi, Allah yana kallon su. Saboda me? Labarin a hannunsa yake. Yasa daga farko ya ce musu wa yas'alunaka anir ruh, suna tambaye ka game da rai. Sai yasa za ga suna iya samar da gangan jiki, amma rai fa kaga sun yi mutum fa ga nan kana ganin shi, amma rai sai ta gagare su. Allah ya ce ka gaya musu ran ma da muke magana akan ta al'amuran Allah ce, ba mu ba ku ilimi akan ta ba. Allah ce sai dan kaɗan. Haka duk yadda za su yi ilimin da za su samu game da rai dan kaɗan ne. To shi sa in rai ya fita to ba kuma yiwuwar ta dawo. To sai sa Allah ya musu yayi challenge nasu, ya ce tarji'unaha in kuntum sadiqin, ku dawo da ran mana in kun isa. To sai ya ce a nan hadha la yumkinu wa huwa al-mustahil, ai wannan bai yiwuwa kuma ya koru ga Allah. Qulillahu khaliqu kulli shay, ka gaya musu Allah shine mahaliccin komai, wa huwa al-wahidul qahhar, kuma shi Allah shine shi kadai wanda yake qaharu, yafi ƙarfin kowa. Shi ba a fin ƙarfin Allah, sai dai fi ƙarfin kowa. Duk wanda kaga yana da'awar shi ya isa, to Allah ya nuna mishi ya fi shi isa, sai dai baka lokaci kawai. Qul, ka gaya musu ara'aytum ma tad'una min dunillah, yanzu abin da kuke kira koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu, to me suka halitta da suka cancanci a kira su? Am lahum me aruni ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta a doron ƙasa? Duk wanda dan ake da'awar sun cancanta a jawo su a mai da su abin bauta, ga yaman me suka yi na halitta? Babu. Amma sai ga wani ya je ya zauna yana ta bauta masa, ko kuma wani ya je kawai ya zauna ya mai da kabarinsa abin bauta. Yanzu fa a Najeriya sai ga koman mawaki ne kawai da ya zama mawakin annabi kawai ga maka yana mutuwa ko sai ya mai da kabarinsa abin bauta. Sai ga kowa na zuwa kullum ana sintiri a kabarinsa, sai a je a zauna kawai a ta to wai to ma za khalaqu min al-ard, su wa'annan din me suka halitta a doron ƙasa da suka cancanci a je kabarinsu, a je ana wake-wake ana roƙo? Shi din waye? Yanzu kuma fa ba fada bege wannan fa da ya rasu, yanzu mutane kullun sintiri ake aje kabarin shi ana bidiyo. Mutane sun tafi, mata maza, an je bakin kabarin an daga hannu ana ta roƙo. To ko me yake roƙo? Ho?
Mutumin ma da ya ce shi basirar da Allah ya bashi ta waƙa, sai da ya je gaban hoton Shehu Ibrahim ya sai ce Allah ya taimake shi. Hoton fa ta taimake shi. Sannan ya samu wace wanda shine sirrin samun nasararsa. Amma yanzu kaga mutane sun mai da kaburburansu ya zama wajen bauta. To saboda haka mutane su kiyaye tauhidinsu. Duk wanda da yake da'awar cewa wai shi wani ne da za a bauta mawa, to ya me yayi wanda ya cancanci a bashi girman Allah? Shi dai Allah shi ya halicce mu ya komai. To sai Allah ya ce a tambayi wa'innan da ake bauta kuma bayan Allah me suka halitta a doron ƙasa. Misali, tambayi Kiristoci Annabi Isa da suke bauta mawa, Jesus. To ma za khalaqu min, shi ma me ya halitta? Ba ko ɗaya. Ka ce musu me yi? A ya warkar da makaho, to shi ya halicci makaho? Warkar da shi yayi ci ma da izinin Allah, to ai ba shi ya halicce shi tun farko ba. Ya warkar da guragu, ya yi miracle. Wa ke da abin baki da Allah? To sai sa ce wannan yana daga cikin.